Sorry. Allah, saƙo nake son baki cikin gidan nan.
Saƙo. Wajen wa kenan?
Nabila.
Nabila. Menene dangantakanka da Nabila?
So.
So kuma?
Kina mamaki ne, baiwa Allah?
Bana mamaki idan ka ce kana son ta, amma tabbas zan yi mamaki idan har Nabila ta amince da soyayyarka.
Me yasa kika ce haka?
Saboda na san Nabila fiye da tunaninka. Har yanzu taban soyayyar tsohon mijinta bai bar cikin zuciyarta ba. Shin ta yaya kake tunanin za ta iya karɓar wani soyayya?
Wanne matsayi yake da shi a gurin Nabila?
Ƙawa, aminiya, kuma abokiyar shawara.
Dan Allah ina so ki taimaka min. Ki sa min wuri a zuciyarta. Na damu da ita ƙwarai da gaske. Ina so na rayu da ita.
Shikenan, karka damu. Zan iya dukan ƙoƙarina in har da gaske kake yi.
Na gode.
Babu damuwa, ni ma na gode.
Ruhin mijina.
Assalamu alaikum.
Manyan gari, yau ke ce ake kai. Na ma yi fushi da ke wallahi.
Fushi kuma? Ni? Dan Allah ki haƙuri. Ya zaki fushi da ni? Kwana biyu baki ganni ba ko? Wallahi gaba ɗaya ayyuka ne suka min yawa a gida. Kuma ki san yanzu an koma makaranta. Yara duk watsewa suke su koma makaranta, daga ni sai mama kaɗai a gida.
To, ya mama?
To ba sai yanzu kika tuna da ita ba. Ta ce in gaishe ki kuma in ƙara miƙa ta'aziyyarta a gare ki.
Ruhin mijina.
Kin fai baƙo.
Baƙo wane ne?
Ni ma ban san shi ba. Amma tabbas ya ce da ni ke yake son gani. Kuma ya nuna min da Allah in ɗan ƙara baki baki domin ki amince da soyayyarsa.
Hajara, har da ke a cikin mutanen da suke ciwo Habib din duniya a bayan ransa?
Nabila, wanda yake son ka bai dace da wulaƙanci ba. Wanda yake son ka bai dace da cin fuska ba. Ki karɓe shi. Wataƙila wannan bawan Allah shi ne sanadiyyar fitanki daga cikin wannan ƙunci da baƙin cikin da ke ciki.
To ba zan iya wannan kuskuren ba, sai dai idan ba raina.
Kar ki yi haka, haba Nabila. Kar ki zama butulu a cikin soyayyarku. Ƙwarai kuwa, kina zubarwa da Habib hawaye a bayan ransa, yayin da yake jin ɗuman ɗigon hawayenki a cikin ƙabarinsa. Ki adana hawayenki, matuƙar kina son ya yi alfahari da ke. Sannan ki saurari wannan bawan Allah, kar ki watsa masa ƙasa a ido.
Ki haƙuri kin ji tawa, Nabila yau ne macewa.
Ya ƙara haƙuri.
Haƙuri, mun gode wa Allah.
Am ki haƙuri. Kar ki ce na fiye takura ki da yawa. Nabila, ina son ki da yawa. Shi yasa ba na so na rasa ki kamar yacce na rasa wacce na so a karon farko. Dan Allah ina so ki bani dama na shigo rayuwarki domin na taya ki farin ciki.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Ba zan auri wani bayan shi ba.
Nabila, kanki ɗaya kuwa? Wanda ya mutu fa ya riga ya mutu.
Kai kake ganin ya mutu, amma Habib yana nan a raye.
Amma Nabi. Alaikum salam.
Barka da.
Barka da.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Barka da rana.
Sannu, barka da. Ya gida?
Lafiya lau.
Allah ina son ganin ta.
Okay, ba damuwa.
Abin bai wanzu ba ya katse masu rayuwa.
Shi kuma wannan wane ne?
Zuwan shi na wajen biyar kenan gidan nan. Ba na fitowa, sai yau aka takura min na fito.
Menene ya kawo shi wurin?
Neman aure na ya zo yi, ni kuma na gaya masa bacin Habib ba zan taɓa auren wani ba.
Turƙa shi. Ina son ganin shi.
Ok, ba damuwa, ni bari in shiga cikin, bari ku tattauna da kai da shi.
Wanda bai da idon gani bai kamata ya kwalla ba da abin bai.
Sunana ASP Babangida Kahutu.
Yallaɓai, barka da aiki.
Barka. Idan ba za ka damu ba, zan so na gayyace ka ofis ɗina. Ina da magana da kai mai mahimmanci.
Yallaɓai, menene kuma ya faru?
Babu abin da bai faru ba, don haka maganar ba ta nan ba ce. Ya kamata mu je ofis. Amma ko menene ma akan mutuwar Habib ne.
Habib? To yallaɓai, menene haɗina da mutuwar Habib?
Kana da haɗi a haka, Babu mamaki ma watakila kai ne ka kashe Habib domin ka samu damar auren Nabila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa ka kashe Habib?
Haba yalla bai. Wannan wace irin tambaya ce? Daga zuwa neman aure sai a dinga jifa da irin wannan kalmar?
Me yasa ka zo neman aurenta da ka kammala iddarta idan har ba ka da wani abu ɓoyayye a cikin zuciyarka?
Ba ni da mugun nufi akan Nabila. Alkhairi ne a zuciyata. Shi yasa nake so na aure ta domin na wanke zuciyarta na fidda ita daga cikin damuwa da baƙin ciki.
Ba gaskiya ba ne. Tabbas akwai wani abu a zuciyarka. Kana da hannu a cikin mutuwar Habib. Don haka faɗa min, ya aka yi haka ta faru? Me yasa ka kashe Habib? Ina sauraron ka. Ya aka yi haka ta faru, Aminu?
Ba zan iya kashe ko da ƙwaro ba, ballantana ɗan adam guda. Na daɗe ina ƙaunar Nabila tun kafin ta yi aure, har ta yi aure na kasa manta da ita.
Wai me yasa kake damun rayuwata ne?
Saboda ina son ki.
Ka yi haƙuri, ina da zaɓi, shi kaɗai nake son in aura.
Ita mace allura ce a cikin ruwa, kar ki manta da haka.
Ni ba allura bace a cikin ruwa, domin mai rabo ya daɗe da ɗauka ta.
Kar ki sakankance da haka, domin bai ko ba aure ba ne.
Amma kai ka san cewa nema cikin nema haramun ne?
Na san da haka.
Me yasa ba za ka yi aiki da hakan ba?
Saboda ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda na kasa haƙuri da ke.
Ai ko ya zama dole ka yi haƙuri, domin nan da kwanaki kaɗan ni ta wani ce.
Ki ba ta wani bace, ke tawa ce.
Ya kamata ka farka daga baccin da kake yi mai nauyi. Sai an jima.
Nabila.
Batun mai wanzu ba ya katse musu rayuwa.
Isa, na kasa manta da ita.
Menene amfanin son wanda baya tare da kai? Wanda ba zai taɓa zama naka ba.
Ina jin a jikina zan mallake ta duk daren daɗewa.
Baka cikin tsarinta, ya kamata ka rabu da ita. Sannan kuma zuciyarta ta yi nisa a soyayyar waninka. Ga dukkan alamu shine zai yi nasara. Rana kaɗai ake jira a shafa fatiha.
Ba na jin haka za ta tabbata.
Saboda me?
Saboda a koda yaushe ina da yaƙinin zan same ta.
Kar idon ka ya rufe.
Idona ya daɗe da rufewa, Isa, a halin yanzu bana gane komai da komai.
Na san ka san abin da yake mai kyau da mara kyau.
Ita kaɗai ce nake gani ina son ta, na kasa juriya a kanta.
Babu abin da ya gagari Allah, don haka kar ka manta da addu'a, ita ce komai.
Na gode.
Ka so ka auri Nabila, amma baka samu dama ba. Shi ne ka tura Habib lahira domin ka aure ta?
Me yasa zan kashe Habib?
Saboda Nabila.
Wannan bai daidai da halayyar musulmin ƙwarai ba.
Abubuwa da yawa sun faru wanda ba a zato a lokacin da ba a tsammani. Kai nake saurare, Aminu.
Me yasa kake so ka dawo da hannun agogo ba, ASP?
Ba hannun agogo nake ƙoƙarin dawowa da shi baya ba. Dukkanin abin da nake faɗa maka ina da dalili, ina da hujja.
ASP.
Ina jin ka.
Ina da tambaya.
Faɗi kanka tsaye.
Menene laifina dan na so Nabila? Menene aibuna dan na so auren Nabila?
Shi ma zai iya yin wani abu akan Habib saboda baya ƙaunar alaƙata da shi.
Wannan al'amari yana matuƙar ɗaure min kai, matuƙa. Hankalina ya gagara kwanciya.
Bawan Allah bai riƙe kowa a ransa ba. Baya faɗa, amma mutane suna fama da ƙiyayyar shi a zuciyarsu. Bai taɓa faɗa da kowa ba, shi na kowa ne. Halinsa mai kyau ne. Ya yarda ya rayu da kowa lafiya, amma mutane ba su yarda su rayu da shi lafiya ba. Yana tunanin zan iya aurensa ne? Ko a da ban so shi ba, bare yanzu da ya sake baƙi a cikin idona. Wallahi ba na raba ɗayan biyu a ciki. Yana da hannu a cikin mutuwar Habib.
Allah masani. Amma tabbas yana da kyau a zurfafa bincike domin gano inda bakin zaren yake. Domin mugun mutum ba shi da kama a fuska. Kowa zai iya aikata abin da ma ba a yi zato ba.
Ko tantama babu, yana da sa hannu a mutuwan Habib.
Mama, ba zan aure shi ba, saboda ba zan iya cin amanan Habib ba.
Allah ya ji kan Habib.
Wanda yake da sa hannu a mutuwan Habib, Allah ya tona masa asiri.
Amin mama, ina zargin Aminu da sa hannun shi a mutuwar Habib. Saboda zuciyata ta kasa samun nutsuwa kwata-kwata.
Dole ya shiga zargi da tuhuma, domin ya wuri a ce ya zo gare ki yanzu.
Na haƙura da aure mama. Zan zauna in ƙarasa rayuwata a haka har mutuwa ta zo ta rufe idona.
Nabila, komai yana da iyaka. Kar ki yanke ma kanki hukunci, Rabila.
To, Allah ya kyauta.
Ki bani goyon baya mama. Kar ki sare mun gwiwa.
Iko na Allah, mutuwa yau ba ta ƙyale kowa, da ni da ke ba rabewa. Kina cikin ruhina abadan ba.
Babu laifi don ka so Nabila, mu ma kuma babu laifi don mun bincike ka akan dawowarka da wuri. Kamar dama jira kake ya mutu ka zo da batun aure.
Da so na zo, ba zai taɓa zama ƙiyayya ba.
Menene hujjarka?
So so ne, baya taɓa zama ƙi. Sannan duk bakin da ya furta kalmar so ko da wasa ne ya kamata a girmama shi, sannan a yi mishi fata na gari.
Ban yadda da wannan hujjar ba. Irin wannan son da kake faɗa ka ne mata ya daɗe da mutuwa a tarihin masoya. So ne mai tsohon tarihi. So ne tun na kakanninmu da suka gabata. Ko kana da jani akan maganata?
Ina da ja ASP.
Faɗi ina jinka.
Kowa da irin yadda ya ɗauki soyayyar shi. Yadda kake kallon so da idonka, wani ba haka yake kallon sa ba.
Ba gaskiya ba ne, so ɗaya ne tak. Hanyoyin gudanarsa ne kawai da yawa a cikin zuciya. Sannan duk inda yake baya canjawa. Sannan baya tashi daga sominsa na asali. Aminu, faɗa min me yasa kake so ka ba mu wahala?
Yallaɓai, ya dace a ce ka bar naka domin ina da buƙatar in sake kallon fuskar Nabila kafin na isa gida.
Muna da buƙatar ka anan.
Me kake nufi?
Ina da sauran aiki da kai, don haka baka da damar tafiya a yanzu.
ASP.
Muna tare da kai Aminu.
Kwana biyu. Lafiya kalau wallahi.
Sai a hankali aka yi to.
Ai wani ya zo neman ka shekaran jiya fa.
Haka ne fa.
Wallahi wani ya zo neman shekaran jiya.
Ni kuma waye wannan?
Gani.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwana san baka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gana sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa. Ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Wannan yaro tsararren yaro wanda baya jin magana.
Ni ne fa na ce ka turo a kama yaron nan har gida.
Haɗa su aure a yi tuwo na mai na tun da gaba ɗayansu ba juya bane ba.
An san iyayenta ko?
Matsawar ka ci amanar.
Kin sa ni na shiga matsanancin damuwa.
Baka da hankali ne?
Kamar yadda kake da alƙali Alhaji, wai shi zai yanke hukuncin lalle a zuga ɗanka bulalai?
Waye ya sako ka?
Tun shekaran jiyan da na ganki, sai na ji ina matuƙar ƙaunarki. Na kasa sukuni, gaba ɗaya rayuwa na tattara zuwa wurinki.
To mu kuma za mu dawo mu gangami a masallaci mu kafa bakin mu a ƙasa mu tsine maka.
Da zazzaka.
Please get out of my class.
Wallahi ba ƙaunar ka yake ba. Da mai ƙaunar ka ne ba zai kwantar da ɗanka ba. Ya kwantar da shi shalle shalle.
Kar ka manta ba kana under last warning. Abokina kenan. Ba za ka gane ba ne.
Daga wane gari asalin garin ku yake?
Mu dai asalin mutanen Mudu.
Duk shekara sai ta dire mai yan biyu.
Kin san fa ina da matsala.
Doctor ya tabbatar min da cewa bana haihuwa.
Sai na ga fuskanka a haka?
Sinan daga kamfanin Bono Movies zai riƙa zuwan muku duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna Aminu S. Bono TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora shirin za ta sanar da ku.
La subhanallah.
Ɗana ne fa, ɗan autana ne.
Wannan garjejen ƙato haka.
Sahibul Muƙalƙal.
Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba da yanzu sai dai in farka an ganna a lahira.
Ban taɓa tunanin Hajiya ta san kamo yaro kamar ka ba wallahi.
Ai ya kaɗan ka gani gundun gundun.
Ka fita daga cikin sabgar hajiyoyin nan.
Wallahi.
Wai sa bakinka a ciki?
Inda ba dan aure sunna ba ne ko.
Wallahi yanzu sai in samo tsabga in tsatsabga ma ita.
Ha baya sahibul muƙalƙal.
Ai wallahi ka gama da minister.
Ka tsaye da saje kamar na Allah.
Wallahi ba wannan magana.
Domin duk wanda ya ganka a haka ba zai tunanin kai ɗan musulmi ba ne.
Ka ga Mamuda.
Mamuda tsura kake kira na? Ina cikin babban matsala.
Ka taɓa mun waya?
Ba zai taɓa yiwuwa ba ai.
Kawai da ka aure Hajiya shikenan sai ka ƙyale ni kuma.
Har ya zo ya gaji da kirana ya tafi.
Minti ɗaya.
Ke kina mun faɗa.
Sai in ɗauke ki salin alin.
Saboda yana miki muzurai shi yasa kike jin tsoro ba za ki iya gaya min yadda aka yi ba?
Zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Za ka rayu da ni, za ka mutu da ni.
Keɓewa da namijin da ba muharramin ki ba.
Zargi na kake yi?
Haramin ne a addini.
Kamfanin Brothers Oil Multimedia ke sake gabatar muku da wani sabon shiri Fil Aleda Sahibul Muƙalƙal.
Yaudararsa kawai ta yi da kuɗi ta aure su, shi kuma da yake kwaɗaye ne ya biya mata.
Ya dinga kwana inda iyalai na suke?
Kawai sai abin da ta ga dama take masa.
Baligi kamar wannan.
Kada in ƙara zuwa in shiga cikin gidansa, wai saboda ina kalle masa mata.
Mamudan ne ya gaya maka wannan kalmar da bakinsa?
Wata ran zai iya ganin matata babu hijab.
Me a ciki?
Kai baka da hankali.
Sahibul Muƙalƙal. Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ji Sharif.
Ya za ki fito haka san kankan ba tare da kin sa hijab ko niqab ba?
Babanka ne fa.
Shi baban an gaya miki na daban ne? Ni fa babanka ne fa. Zuciya ba ta da kashi ina gaya miki.
Nace ka ci gidanku nake da kai.
Ka shigo min gida sun kankan haka.
Kar ka manta fa.
Wato ainihin ban gaya maka ka dinga ba da gab tsakaninka da Hajiya ba.
Ba ka ga tsakaninmu ba? Sahibul Muƙalƙal. Wannan shiri zai fara zuwar muku 1 ga watan Fabrairu a tashar Makira TV kuma zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin. Sahibul Muƙalƙal.
To menene dalilin zuwanka gidana?
Duk duniya ban ga wani namiji da Hajiya take ƙauna ba sama da kai.
Hasbunallah. Ko magana ba za ka yi min ba.
Amma ni baka da iko da ni.
Ka san shi ɗan ƙauye.
Yanzu Hajiya a matsayina na mijinki.
Ina mijin yake?
Wato ainihin lissafi ni kawai kuma sai a lissafe ni?
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asram.
Welcome, welcome, welcome. Ba za ka fuskanci halin da nake ciki ba.
Cikin me yasa mace ta auri mutum?
Wane shege ne kuma?
Sahibul Muƙalƙal.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka. Duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba da sunana ya wulaƙanta gwanda su tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya ni wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai ne ka ɗauki mata ne.
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buƙata inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinya da ta zo gidan nan, sunanta Zainatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa. Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi.
Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron?
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wacce take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.